A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana. Fatan yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna muku fatan alkhairi, barkamu da wannan rana. Insha Allah yan uwa ma dai kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani. Idan ya kasance zuwan ka nuna gidan Asraru TV NG, muna maka barka da zuwa wannan gida. Kada ka manta da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan. Da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allah zai shigo maka wayanka, ka tura ya uwa al'umma domin su ma su amfana da wannan sirri. Wannan sirri abu yanda ake yin shi shine kamar haka. Wato ainihin kamar yadda na rubuta maka, idan kana da mara lafiya ko kuma wani yana fama da jinya, to insha Allah ga sirrin da za a yi mishi. Kamar idan mutum ma kamar miciji ya sare shi ko kunama, to duk za a iya amfani da wannan sirri domin a ga ya samu sauƙi insha Allahu. Yanda za ka samu babban allo, ba ƙarami ba, babban allo, za ka ta rubuta bismillah, Bismillahir rahmanir rahim har sai ya cika. Yauwa. Ana so dai ma'ana a yi dai da yawa. Yauwa, ana so a yi da yawa, ko kuma ka samu ƙwarya sai ka dinga rubuta daga cikin ƙwaryan, ka dinga rubuta Bismillahir rahmanir rahim har ka zagaye ka cike ta tab. Idan ka cike sai ka ɗan zuba ruwa ɗan kaɗan a ciki, sai ka wanke rubutun daga cikin ƙwaryan kenan. Idan ka wanke shi sai a bawa mara lafiya wanda yake jinyan nan sai ya sha, bi iznillahi mujarrabun ne, zai samu sauƙi insha Allah, ko kuma jinya insha Allah za a samu sauƙi. A daure a tura 'yan uwa al'umma domin su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.